Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya kara malam lafiya tare da fatan alkhairi. Ce malam, tambaya da ita ce, yaya mutum zai yi zamantakewa da arni a ɗaki ɗaya? Arni wanda ba musulmi ba, ya za ya zamantakewa da shi a ɗaki ɗaya?
Arnin da baya yakinka, baya shiga hakkinka, za a iya kyautata masa. Da mutum ne mai ya sami da ya kamata, kuma ka kyauta masa don ka gyawa shi zuwa addinin musulunci. Wannan koyarwa na Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai matasa ba Yahuda wanda babansa makiyan manzo Allah ne. Amma yaro yana hidima gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayin da yaro ya rashin lafiya, manzo Allah ya tako zuwa har gidansa ya gaida shi. Shi ya musadafa da lokacin ajalinsa. Yaro a nan ne Allah ya nuna kuduransa. Manzo Allah bai ce yaro komai ba. Uban yana kallon yaro, yana kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ajali ya kusa. Shi babansa Allah ya masa bakinsa ya ce da yaron ibi baban Kasim.
Allahu akbar.
Shi yaro ya itirafi kalmar shahada, ba gushe ba kawai yaro ya bari. Ya bari duniya. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillah allazi anqadhahu minan nar.
Allahu akbar.
Gode ma Allah, Allah da ya kare shi da azaba Allah. Shugaban tarikai mu'amalansa da wanda ba sa musulunci mu'amala ce na musulmin da zama taba'a, ba za a ficina ba. Ficina Boko Haram da zuba da gini da suna karanta abubuwa yadda rayuwar manzo Allah ba za a yi shi ba.
Subhanallah.
Suna ɗauka cewa umirtu an ukatila nasa hatta ya shahadu, suna manta wasu ayoyi kuma daban. Akwai shugaban arnin da aka kama shi wanda sun taba kama sahabai, suka tama sahabai manzo Allah sun wulaƙanta su. Shi manzo Allah ya sa musulmi suka kama shi, ana kira su mama, da shugaba ne kuma ina da wala'i da Qurayshawa. Suka hada kai a kiyakiya annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah an kama shi aka kawo Madina. Shi manzo Allah ya aje shi a masallaci. Ina sa an daura shi a masallaci, shugaba ne, ana ba shi abinci, ana ba shi komai. Manzo Allah ya ga masallaci ya ce malaka ya Sumama, me zaka ce?
Allahu akbar.
Ya ce in ka kashe ni, ka kashe na cancanta kashe ni. In kuma ka yafe mu, ka yafe ma, kuma duk abin da kake so a baka kuma za a iya baka. Duk maganganun da yake fadawa. Shi manzo Allah bai ci masa a rana ɗaya manzo Allah ya ce kai ya Sumama a kwance shi ka tafi. To in ka karanta wannan hadisin da umirtu an ukatila nasa ya za a yi? Manzo Allah ya ce tashi ka tafi yanka. Bai ci masa komai ba, ce ka shiga addini ba, bai ce ka biya jiya ba, bai ce ka yi kuma, ya ce tashi a kwance shi tafi. A nan Sumama ya tashi ya ce ku nuna mu wajen da za yi waƙa shi na shiga wannan ajiya.
La ilaha illallah.
To wannan haka ake so musulmi su fahimci da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hikman da manzo Allah ya bashi. Allah ya samu dace.
Amin.